Ta Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kowace rana gari ya waye, mala'iku guda biyu suna yin kira, suna saukowa. Wannan mala'ika yana addu'a: Allah, duk mai bayarwa ka cike gurbin abin da ya bayar, shine a'ati munfiqan khalafan, kamar yadda ya faɗa wancan aya. Saboda ka tallafa, ka agaza wa mai bayarwa. Wa yaqulu al-akharu, manzon Allah sai ya ce ɗayan kuma yana cewa: Allahumma a'ti mumsikan talafan, ya Allah, ka ba da lalacewar dukiya ga mutumin da ya yi makon dukiyansa yake yin kyauta. Mala'ika ashe addu'a yake yi, duk mutumin da baya kyauta, Allah ya sa dukiyarsa ta lalace, shine at-talafu. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu qaulin nabi qaulillahi ta'ala. Da wannan shi al-Imam Bukhari ya kawo shi a ƙarƙashin tafsirin suratul Layli: fa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanyassirhu lil yusra. Alkawarin Allah ne, duk wanda zai bayar to Allah sai ya sauke mishi rayuwarsa, sai kuma Allah ya bashi taimako. Saboda haka sai ya kawo hadisin nan, kuma yana Sahihu Muslim.